To fa, har yanzu kowa ya kwana cikin shi, domin ko ba Bola Ahmed Tinubu na shirin raba Najeriya ko kuma na shirin canza tsarin gwamnati a Najeriya. Wanda ba sani ba, wannan ce sabuwar dokar da ake shirin aiwatar a watan Oktoba na shekarar nan mai taken New Governance Model for the Federal Republic of Nigeria. Wanda ke kunshe da abubuwan da suka janyo cece kuce, amma mu je zuwa zamu fasa su a hankali. Kamun shiga cikin bayanin, kusa da cewa a Najeriya muna da yankuna guda shida. North West ne, North East ne, North Central da South South da sauransu. Kuma kowane yanki akwai jihohi a kasansa. To nan dokar da ya taƙaice tana cewa fa kowane yanki a Najeriya yanzu zai fitar da shugabansa. Sannan bugu da ƙari, shugaban kowane yanki zai fito daga wannan yankin ne. Uwa uba kuma suka ce wannan zai ba wa kowane yanki dama su fitar da dokar da suke so su bi a yankin su. Wannan dokar ba ta nufin wai za a raba Najeriya bane. A'a, Najeriya tana nan a matsayin ta na Najeriya, amma kuma za a kawo da sabon tsarin gwamnati ne. Dokoki irin su harkar lafiya, karɓar haraji da sauransu. A taƙaice dai, kamar a ce mahaifi ne ya haifi yara guda shida, da kowa in ya samu kuɗi sai dai ya kawo masa, sannan haɗa ce da gidan baki ɗaya. To amma yanzu ya ce a'a, kowane yaro sai dai ya je ya samo kuɗin shi, ciyar da kanshi, ya zaman kanshi. Mutane da yawa sun ce wannan tsarin ba komai zai ba in banda zai ci da Najeriya baya, kuma sannan zai karo da matsalolin tribalism, wato matsalar kabilanci. Wasu ko cewa suke wannan zaman kamar za a ƙara mai arziki arziki ne, sannan a ƙara mai talauci talauci. Ra'ayin suna ganin cewa kamar yankin arewa ne zai fi shan wahala idan aka yi wannan tsarin, sabon tsarin gwamnatin, domin ko suna ganin cewa kamar yawan talauci da yawan yunwa ya fi yawa a arewacin Najeriya in ka haɗa shi da kudu. Wasu na ganin da cewa wannan abin zai ce da Najeriya gaba, domin kowane yanki zai fitar da dokar da yake so, idan ma shari'a law kuma kuke so a yankin ku, za a fitar muku da shi. Akwai dai maganganu da ra'ayikan mutane kala daban-daban, amma dai ba abin da ya kamata ku sani shine sai an yi zaɓe a majalisa tukunna za a aiwatar da wannan doka. Amma ba abin tambaya a nan, shin me ra'ayinku daga wannan sabon tsari na gwamnati, ko kuma shin kuna son mai wakiltar ku ya zaɓi eh ko a'a? Mu haɗe a comment section, Allah sa mu dace.